Mai tambaya na farko ne na cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah ya Sheikh, ina maku barka da wannan lokaci. Idan na fahimci ansar da kuka bayar game da yaƙin Iran da Isra'ila, kenan babu dama-dama tsakanin Shi'anci da Yahudanci a wajen mu musulmai a yau, saboda babu wata cutarwa da zagon ƙasa wanda Yahudawa suke yi ga sunna da musulunci face 'yan Shi'a su ma suna aiwatar da makamantansu ga sunna da musulunci. Don haka sai dai mu ci gaba da addu'a Allah maɗaukakin sarki ya rusa mana su duka su biyan. Idan haka ne, to don Allah Sheikh, me za ku ce game da wasu malamai a ƙasar nan waɗanda suke nuna wa mutane cewa gwara 'yan Shi'a da Yahudawa, saboda Iran ce kawai ta zama mai tsokane wa Amurka da Isra'ila hanci a Gabas ta Tsakiya, shi yasa ƙasashen musulmai na yankin suka kawo yanzu ba tare da an wargaza su ba?"
Wannan abin da nake magana akai shine, za ka tadda mutane kamar kashi uku ne. Akwai wanda ke gama garin mutane haka nan, bai san komai akan Shi'a ba, Rafida, da abin da suka kunsa na aƙida su da irin cutarwa da suke wa musulmi. Na biyu su kuma irin yan gwagwarmaya ɗin nan, yan Ikhwan, yan Sururiya, irin yan gwagwarmaya ɗin nan ko su in dai kai musulmi ne, ko mugu aƙidarka, ko da kana cutar da musulunci da musulmi ta cikin gida, kana rarrake shi, in dai kana faɗa da Isra'ila ko Amerika, to kai ma kai ne kake kan gaskiya, kai da mata a goya baya. An fahimci wannan? Sannan sai kuma mutum na uku mai san rai, mai san rai gaya, su suke da wannan duka ake. Kaga misali, na ji abubuwa kamar guda uku. Wani malami yake maganin cewa a karatun da ya yi akan wannan, wai Iran an zalunci ta, da hakan nan ita ya kamata a ba goyon baya akan Amerika da Isra'ila. Wa zalunce ta? Amerika da Isra'ila. Kuma sai ya tuka da wara, amma kuma a wancan lokaci da ita aka haɗa kai aka cutar da ƴan uwanmu Ahlus Sunna a Syria, Ahlus Sunna a Lebanon, Ahlus Sunna a Iraki. To aga ne aga tuma da wara misali kenan ake kina ce sarrai kenan. Wannan mutum da uku mai sarrai kenan, tuka da wara duka ake. An mai wannan ko ya ma ƙara da hannunsu aka rubuta Gaza, Iran ɗin. Shi kuma ne ke cewa wannan harin da Iran take kewa Saudiya da Qatar da Dubai da ina ne duka akai daidai ne, so sun ba maƙiyarta mafaka. Abin shi wani sarrai ne wani ba ku gane ku da kanku. Inda magana cewa wannan yaƙin da ake wala ba ka addini ba ne, su malaman ƙasar nan ne, ko da mutuwar da magarin musulmi ko Ikhwan Sururiya ko kuma masu sarrafa da shi musulunci, ko ita kanta Iran ɗin ba ta akan musulunci ba ne. Ita ma Iraki ɗin, Amerika ɗin da Isra'il duk ba akan musulunci suke ba, duk mamaya ne don samun arziki a wajen. Da Iran ɗin da waɗannan duk mamaya ne na samun ƙarfin iko a nan yankin Gabas Tsakiya ɗin da ake. Ba ana magana Amerika tana da base ba a ƙasashen nan ko ta rasa base ɗinta duka ake. Ita ma Iran duk ƙasashen Gulf ɗin, duk ƙasashen Gulf ɗin ta kafa waɗannan malashiyat ɗin, waɗannan 'yan ta'adda nata duk ta kafa su. Ku duba cikin littafin da ake shi Al-Khumaini al-Arab. Khumaini al-Arab shi ne wane? Nasarullah, Hassan Nasarullah. Cikin littafin duk ƙasashen Laraba wannan iya zo da littafin da na muka littafin misali kenan akai a cikin shi sun kafa Hezbollah a ina? Lebanon. An ba ta ƙarfin gaske har hukumar Lebanon ba za su iya komai da ita ba, bayan Ahlus Sunna sun fi yawa a Lebanon. Ta haɗa kai da Rasha da ɗan Shi'a shugaban ƙasa na Syria, an kashe ko kuma an ruguza kashi 2 cikin 3 na gine-gine na Syria, an kashe Ahlus Sunna bila adadi.
Iran ta haɗa kai da Rasha a wannan lokaci da ɗan Shi'a nan duka ake. Iran ta haɗa kai da Amerika, aka kashe Ahlus Sunna a Iraki. Iran ta haɗa kai da Husi a Yaman, ake ta kisa a yanzu nan. Iran tana da wannan milishiyar ɗin a Bahrain, tana da su a Oman, tana da su a Jordan, tana da su a gabashin an Saudiya. Duk da ba su da ƙarfi, wa'annan 'yan Ismailiya al-Buhra 'yan Shi'a ne a wajen Saudiya ne, suna da boda da Yaman. Sai suke ba musu wannan makamin. Kasu an suna harba ma makami a cikin Saudiya, to duk Iran ce, duka Iran ce misali kina ake. In ka kalla ai Isra'ila maƙiya ce ta musulmi da musulunci, musamman ahli sunna. In ƙiyayyar da ainihin Iran take wa ahli sunna na wannan yankin gabaki ɗayansu daga ake take kama rashin zaman lafiya a cikin ƙasashensu da ko ina ma a cikin duniya, bai yi daidai da na Isra'il take ƙin ahli sunna ba, to ba zai gaza ba, wallahi ba zai gaza ba. Daga duk mutumin san tarihin daga ake, wallahi ba zai gaza ba. In Iran ta samu dama a wannan yanki, ai Arsenal sun shiga uku. A yanzu ba samu daman ba, tana dasa musu 'yan ƙasarsu suna 'yan ƙasar, yaran ƙasar ne take dasawa, ta taso da su 'yan shi alaka, ta ba su makami, suna 'yan ƙasarsu. Ita ce wannan duka. Gaza ba da hannun Iran aka rusa Gaza ɗin, da hannunta da ba su makami ɗan ƙarami su kai hari zuwa ga Isra'ila, a zo a darkake su, ba ta taimaka musu ko ɗaya, ta sa hannu a yi faɗin ba ta yi. Lokacin da Iran ta haɗa kai da Rasha ake ta kisan gilla ga yara da tsofaffi da suwaye a cikin Siriya, ba wanda ya magana saboda ana ganin ta musulma ce. Maƙi na ɓoye ya fi maka illa akan maƙi na sarari. Isra'ila maƙiyan na sarari gare su ko na ɓoye ne su. Da haka wa'annan nan ko dai gama garin musulmi ba su abin da suke ba, ko ƴan Ikhwan, ƴan Sururiya, ɗan gwagwarmaya, su suna ganin in dai kai musulmi kana faɗa da Isra'ila ko Amerika, to kana kan daidai, za a goyi bayan ka. Da aka kai Abubakar ne da Umar. Ko kuma waɗanda masu san rai ɗin sun san abin da Iran take ciki, amma suna cewa wai ita ɗin nan ita ne a goya baya bayan duk maƙiyanka ne. Kamar ba a ce da Shekaru da Turji suna faɗa, lala za ka yi a cikin in kana da hankali, waye abin goyon bayan ka? Duk su kashe junansu a kawo ta misali ke. To Shekaru to haka suke, duk da Shekaru musulmi ne, Turji musulmi ne su, amma Iran Rafida mu a wajen mu kafirai ne wallahi kuwa, wasanniyu ne su. Muna cikin tafsiri ne da na kawo muku littafi da fatawoyi na lajina adda'ima akan kafirta su, da kuma malamai na ainihin Najat a birnin Saniya na Rafida na wannan zamanin ma duka ake Rafida, wa'annan duka kafirai ne su. Bin Baz, Albani, su Muqbil sun ce Ayatollah Khomeini kafiri ne. Wannan ma wanda ya rasu shi ma kafiri ne, duk mushrik kafiri ne, ɗaguto ne su duka ake. To zaka duk wasu ne duka su ake, wasanniyu ne su. Haka dukkan su makiyan ne, haka duk ba mu zaɓa gomba sai mu ce Allah ta'ala ya haɗa kansu biye musu abu. Haka ya kamata a yi misali, amma ba wanda zaka ba gomba haka muka musu addu'a akan mumbari, wannan ba daidai ba ne gaskiya. Cin amanan musulunci da musulmi ne yin wannan abu, cin amana ne gaskiya, cin amana ba daidai ba ne gaskiya. An bai wannan ko?